Sojojin Nijar sun yi nasarar kama manya-manyan yaran Bello Turji, a ciki har da Baleru. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum, AMD TV Hausa. Sojojin Nijar sun yi nasarar kama Baleru a tare da yaransa, wanda kuma shi kansa Balerin yana under Bello Turji ne, wanda aka tabbatar da cewa shi ma Balerin babban ɗan bindiga ne, haka zalika babban yaron Bello Turji ne. Wayannan 'yan daba su ne 'yan daban da suka gagari ƙasa Najeriya, ko kuma mu ce suka addabi ƙasa Najeriya, ta yadda suka addabi yankuna irin haka su Zamfara, suka Katsina da kuma su Sokoto da sauran yankuna irin waɗanda ta'addanci ya yawa, wanda aka tabbatar da cewa su Ɓalerin ne waɗanda Bello Turji yake sawa aiki a wannan ƙasa ta Najeriya. Yayin da wannan lamari ya faru, manyan malamai da manyan masu a gani da ido wanda baki kuma baya iya shiru sun fara maganganu a dangane da yabawa su kansu manyan dakarun sojojin Nijar din dangane da wannan nasara da suka samu ta kama manya-manyan 'yan ta'addar da suka addabi Najeriya, wanda har aka fara kalubalanta kamar haka. Yana da kyau a ce Najeriya ta mai da hankalinta akan 'yan ta'adda ne ba tare da wani abu ba. Idan kuwa ba haka ba, to lalle babu shakka ta'addanci yana ɗaya daga cikin abin da ya taɓarɓarar da sauran abubuwa, a ciki kuwa har da shi kansa tattalin arzikin ƙasar da ake takama ana da shi. Wanda wani malami muka ji shi yana magana akan cewa wai sun ce national anthem za su canja. Duk wannan ba shine abin fa da ya kamata a ce an yi a Najeriya ba. Manyan abubuwa ya kamata a ce ana ɗaukowa a Najeriya ana yi, kamar yadda yanzu sojawan Nijar suka nuna cewa su ba za su yarda da irin wannan cin kashi da 'yan ta'addan suke ba. Yayin da sojojin suka yi nasarar kama 'yan ta'addan Najeriya, sojojin masu taken a farautar bushiya waɗanda suke a wanda ƙungiyar farautar bushiya a ƙasar Nijar ɗin, wanda suka samu nasarar kama waɗannan 'yan ta'adda a wannan yanki da ake cewa Gidan Rinji, wanda aka tabbatar da cewa wannan al'amari shine al'amari irin wanda ake kiransa da samami. Yayin da suka tabbatar da cewa Baleru da yaransa sun shiga wannan yanki domin su je su yi abin da suka saba yi a Najeriya, wanda sojojin nan suka je suka yi masu ku, suka kama shi, shi da yaran nasu, kuma suka ɗaɗɗaure shi. Alamu dai ya nuna cewar ya ji jiki ƙwarai da gaske, haka zalika kuma ba su da alamu irin na ɗaga mai kafa ko kaɗan. Wanda wannan malami shi ma ci gaba da bayani akan cewa yana da kyau a ce su kansu shugabannin Najeriya za su yi koyi da irin wannan hali, amma sun je suna ta ayyukan irin waɗanda suke na banza. Ga abubuwan da ya kamata a ce sun yi wa ƙasa Najeriya don ci gaban Najeriya, amma ba za su yi ba. Sojawan Najeriya sun nuna ba su da tsoro kuma suna da fushin dukkanin wani ɗan ta'adda, yasa har suka fara ɗaukar wannan mataki. Su ba za su yarda da irin abin da ake musu na yau da kullum ba, yasa suka ga ya kamata a ce sun kama wa'annan gaggan 'yan ta'adda, wanda kuma suka samu nasara. Lai babu shakka sun tabbatar da cewa ko Bello Turji da yake cika baki, idan da a Nijar yake, to fa da tuni kwanansa ya ƙare, da tuni ya riga da ya gama barin duniya. Su babu wani ta'addanci da zai iya yin a suna a ƙasar ta Nijar. Lalle babu shakka wannan lokaci ne wanda ya kamata a ce mutane mu ma mun gane, mun farga da cewa ba fa sojoji Nijar suka fi mu ba. Haka zalika ƙasar mu tana ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka waɗanda suke da manya-manyan jami'an tsaro irin waɗanda suke ji da kansu, amma kuma waɗannan abubuwa suna fin ƙarfinmu, suna gagaran mu. Hakan dai ya zama abin alfahari, wanda rahotanni da ko'ina suna fita, wanda an tabbatar da an kama Ɓalerin yaron Bello Turji, kuma an tabbatar da cewa a yanzu haka ba ma iya Ɓaleri kaɗai ba, dukkanin wani ɗan ta'adda da yake yunkurin shiga Nijar ko ya ce zai ta'addanci, to fa lalle babu shakka ba zai sha ruwa ba. Abinda ƙasa Najeriya ta kasa, ƙasar Nijar ba za ta bari a yi mata shi ba. Wannan shine gaskiyar magana, kuma wannan shine rahotonmu na yau a dangane da kama su kansu wannan gaggan 'yan ta'adda da aka yi, wanda aka tabbatar da cewa suna under Ɓaleri ne, kuma shi ma Ɓaleru yana under Bello Turji ne. Ma'ana dai Ɓaleru a shi kansa yaransa ne, su kuma shi kuma Ɓaleru shi kuma yaron Bello Turji ne, wanda ake ganin cewa to ƙarshen Bello Turji yanzu haka ya fara zuwa, tunda an fara karya manyan fuka-fukansa. Sai dama an ce in ka haɗa fuka-fuki da wuya in aka zo lokaci ɗaya akan karya shi, to kamar hakan ne. Masu mu ne yau da kullum, wannan kenan. Ku ci gaba da bibiyar mu a tashar ta mai albarka MDTV Hausa. Ku ci gaba da yi mana comment da liking, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran. Masu mu ne yau da kullum, MDTV Hausa ta ku ce.